Entertainment ya shirya.
Tattaunawa yake yi.
Tattaunawa yake yi. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu mai taken Turakar Hindu. Yau shirin Turakar Hindu ya yi babban kamu, ya ɗauko mace mai kishi, mai kishin al'ummata. Wannan mata, abubuwan da ta yi, ku biyo mu a hankali cikin shirin Turakar Hindu domin ku ji abubuwan mamaki da abin tausayi. Ba kowa ba ce baƙuwar tamu ta yau illa Hajiya Halima Nagado.
Ban mamaki.
Ga su matan gwamnoni na Arewa.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Da farko za mu so mu san ɗan taƙaitaccen tarihinki.
To, masha Allah. Kamar yadda kika faɗa, sunana Halima Usman Nagado. An haife ni a jihar Kano, amma ainihi ni 'yar ƙaramar hukumar Haɗeja ce da ke jihar Jigawa. Na yi karatu na tsakanin Kano da Kaduna da kuma Abuja, birnin tarayya. A taƙaice dai na yi sakandare ɗina a garin Kaduna a Essence International School. Daga nan kuma sai na guduma zuwa Jami'ar Bayero. Nan na karanto BSc Economics. To bayan wannan kuma na karanta MSc Economics a nan Nile University da ke garin Abuja.
Masha Allah.
Sannan ina da aure da kuma yara guda huɗu.
Masha Allah, Allah ya musu albarka.
Amin ya rabbil alamin.
A shin ya rayuwar karatun ki ta kasance lokacin da kike makaranta? Me za ki iya tunawa lokacin da ana makaranta, ya rayuwar karatun ta kasance?
To, ba abin da zan ce dai sai alhamdulillahi. Rayuwar karatuna dai gaskiya na yi ta a cikin rufin asiri. Na samu kyakkyawan tallafi daga wurin iyayena, musamman mahaifiyata. Saboda haka an bani tallafi na yadda ya kamata. Kuma gashi alhamdulillahi yana yin tasiri a yanzu.
Gaskiya ne. A wani irin abubuwa ne wanda za ki iya tuna da su a lokacin da ke makaranta, kamar irin ƙawaye, irin 'yan uwa, har yanzu ana tare ko kuma dai wasu an na san dai kin san rayuwa, wani zaki je yana wani gari, wani yayi can, wani yayi nan. To ko kuma har yanzu akwai dai waɗanda aka yi karatu ana tare da su, ana tuna lokacin da aka yi karatu a makaranta, abubuwan yarinta dai irin haka?
Eh, tabbas akwai su da dama da wanda yake kamar ma sun zama 'yan uwa. Kuma an haɗu ne a saboda neman ilimi a karatu. Kuma ni lokacin da nake makaranta, abin da aka fi sani na da ni shine ana ce min ka fiye naci, saboda ina da naci. A wurin karatu ina da naci, duk wahalar abu sai na yi nacin da na koya.
Eh, haka ne.
Saboda haka duk wanda ya san ni a ƙuruciyata an san cewa ni mutum ce mai naci. Kuma alhamdulillah wannan nacin da nake da shi da ake mun dariya a kan shi.
Gashi ya sabulu aka sha ya menene ya biya kuɗin sabulu.
Eh, a ce ai Halima ta fiye naci, ta fiye naci. To alhamdulillah wannan nacin kuma ya min tasiri a rayuwata. Bai kai in na saka abu a gabana, alhamdulillah ina samun biyan buƙata.
Alhamdulillah. Kin ga dama haka ake so koyaushe idan mutum, wato ana abin da Bature yake cewa irin kamar passion for wani abu, kana son wannan abin da kake yi.
Kana Eh, haka.
To shin Hajiya Halima, ya zaki kwatanta ilimin 'ya'ya mata a arewacin Najeriya a wannan ƙarnin da muke ciki? Shin kina ga akwai ci gaba ko kuma akwai har yanzu ƙalubale da muke fuskanta akan ilimin 'ya'ya mata, musamman a fannin yankinmu na arewacin Najeriya?
To alhamdulillah akwai ci gaba, amma kuma akwai ƙalubale, saboda har yanzu dai ilimin mace ba a ba shi muhimmanci kamar na namiji ba. Kuma ba mace ilimi kamar ka ba al'umma ne. Saboda mace ita uwa ce, ita 'ya ce, ita yaya ce, ita kuma malama ce. Saboda haka dole mu jajirce mu tabbatar cewa mun jawo hankalin iyaye cewa kada su yi wasa da ilimin 'ya'yansu mata.
Kin yi aiki a National Assembly Service Commission. Shin ya yanayin aiki ya kasance a wannan lokacin, musamman kuma na ga dai ga mai gida ga yara, yaya aiki ya kasance a wannan lokacin?
Eh, to nan na fara yin aiki da yake bayan na gama jami'a, bayan na yi bautar ƙasata, sai da na yi shekara 4 zuwa 5 kafin samu aiki. Sai da ma je na haifi yara uku sannan na fara aiki. To aikin da na fara samu shi ne na wannan National Assembly Service Commission. Saboda haka na shiga aikin a cikin da nishaɗi, da murna, saboda na jima ban samu aiki ba.
Masu kallo da sauraron mu, za mu tafi ɗan hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kallon shirin Turakar Hindu, muna tattaunawa ne da 'yar kishin al'umma mai taimakon 'ya'ya, uwa ta gari, wato Hajiya Halima Nagado Abuja. Da izinin Allah za mu je mu ɗan kurɓi ruwa, in muka dawo shirin Turakar Hindu zai ɗora.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, in yanzu kuka fara kallon shirin Turakar Hindu, wato muna kan tattaunawa ne da Hajiya Halima Nagado, a uwa ta gari mai taimakon al'umma wacce take tausayin marasa lafiya a nan birnin tarayya Abuja. Salamu alaikum rahmatullah, da fatan kin je kin sha ruwa. To muna kan gurin bayanin yadda kika shiga National Assembly Service Commission, yadda ga rayuwar aiki ta kasance a wannan lokaci.
Eh, da na shiga National Assembly Service Commission, kamar yadda na faɗa miki a baya, na jima bayan na gama bautar ƙasa, sai da na shekara 4 ban samu aiki ba. Sai da ma dai na haifi yara guda uku sannan na samu aikin National Assembly Service Commission. So da na samu aikin, na ɗauki aikin da farin ciki da kuma mahimmanci sosai, saboda na ɗan wahala ban samu aiki da wuri ba. To amma kuma ina samun wannan aiki kuma sai na samu aiki a First Bank. Saboda haka wata 3 kawai ne a National Assembly Service Commission. Sai na ga aikin First Bank ɗin ya fi min because kamar ya fi zan fi ƙwazo a kai. Sai na koma First Bank. Dan na yi tsawon shekaru guda 3 a First Bank. Bayan nan kuma sai kuma na samu aiki a Oceanic Bank, wanda yake shine Eco Bank a yanzu. Saboda sun ƙara min girman abin da nake da shi a First Bank. To kuma ɗan adam yana buƙatar buri, sai na koma Oceanic Bank, a nan kuma na yi shekara 5. To bayan wannan lokacin kuma sai na samu aiki a babban bankin tattalin arzikin ƙasar Najeriya, shine Central Bank of Nigeria, a shekara ta 2011. A taƙaice yanzu shekara ta 11 a Central Bank.
Shin ya aka yi kika tsinci kanki a aikin jin ƙai, wato humanitarian work? Ta ya ma kika fara kika irin wannan tunanin? Ta ya kuma aka yi aka shigo cikin wannan aiki na jin ƙai?
To a taƙaice dai na yi fama da yaro mai cutar sikila, shine ciwon amosanin jini. Allah ya ɗauki ran shi yana shekara 11 a shekara ta 2012. Lokacin da za mu yi aure, iyayena sun yi iya ƙoƙarin su sun tabbatar an duba jinsin jinin mu da nawa da nashi. To da aka zo aure nashi sai aka samu kuskure. Aka ce shi AA ne. Sai bayan mun yi aure mun fara haihuwa, sai na haifi yaro mai cutar sikila. Shine aka sake tabbatarwa cewa a baya kuskure aka yi, an samu akasi, shi AS ne. Shi yasa nake da wannan yaron mai cutar sikila. To na yi fama da shi sosai, mun yi fama da shi gabaki ɗayan mu. Mun shiga halin ƙaƙa na kai, na ga wahalar da na yi sosai. Kuma ma a taƙaice dama na taso a cikin ciwon saboda mahaifiyata ma ta yi fama da wannan ciwon. Eh, kakata ma dai yaranta guda huɗu masu cutar sikila. Saboda haka abu ne da na taso a cikin shi, kuma sai yanzu kuma tsinci kaina a cikin shi, kuma duk iya ƙoƙarin da aka a tabbatar cewa an duba jinsin jinin ni da mai gidana kafin mu yi aure. To da na ga halin da na shiga lokacin, sai na yi tunani, to ina mai ƙaramin ƙarfi, to shi ya zai yi? Saboda ciwo ne da yake buƙatar kula kuma yake buƙatar agaji da tallafi da kuma kashe kuɗi sosai. To shi ne sai nace to ni iya gwargwado na ni ma zan yi na ga na tallafa al'umma. Na jawo kan hankalin iyaye cewa a tabbatar a yi hattara in za a yi aure, a tabbatar an duba jinsin jini. Sannan kuma ya wanda suke da shi, to ya ai ba za a bar su haka ba, dole su ma a tallafa musu. To shi ne muka fara tallafa mutane a jihohi daban-daban a Najeriya. Akwai su a Abuja, yawancin wanda suke Abuja wanda suke IDP camp ne, wanda suke gudun hijira. Akwai su a Kano, akwai a Jigawa, akwai a Katsina, akwai a Benue, akwai a garuruwa daban-daban. A yanzu haka akwai yara 150 da muke ba magani a kowane wata. Muna ba su na tsawon wata 3 a koda yaushe. Sannan muna kuma kula da lafiyarsu, muna tallafa musu. Kuma muna da yara sama da 1000 da suke kan layi ba su sami shiga ba. Amma muna iya
To shin ya kike ganin musamman gwamnatin Najeriya take kusantar wannan masu cuta, wato na amosanin jini, wato wanda aka fi sani da sickle cell? Kina ganin akwai wani taimako da suke kawo muku ko ake tallafa ma masu irin waɗannan cututtuka, ko akwai ƙalubale da kuke fuskanta?
To a gaskiya dai gwamnati ba ta taka rawar ta yadda ya kamata, ba ta tallafa yadda ya kamata, saboda kin ga a baya Ta fito ta yi rawar gani ta harkar lokacin ciwon ƙanjamau da su harkar polio da su harkar ciwon TB, tuberculosis, amma harkar sickle cell gwamnatin Najeriya ba ta yi wannan rawar ba. Har yanzu dai duk lokacin da muka samu dama muna jawo hankalin gwamnati ta fito ta taimaka mutane, ba ma maganar taimakon wanda suke da shi ba. Ta wayar da kai, ta yi hattara, ta jawo kan jama'a.
Da zaki ga kaman zaki ga ɓangaren su HIV ɗin nan da me an ba an wayar da kan mutane sosai a kai.
An yi faɗakarwa, an yi hattara sosai. Saboda a daina haifan yara. To duk lokacin da muka samu dama muna jawo hankalin gwamnati. Sannan kuma wanda suke da shi muna jawo hankalin cewa a san yadda za a tallafa musu ta ɓangaren asibiti. In ma wannan abin da ake na inshora ne za a yi musu a kuɗi kaɗan, in ba za a yi musu a kyauta ba, a dai tallafa ma rayuwarsu don suna buƙatar taimako yadda ba kya zato.
To bayan gwamnati, a ba kya tunanin manyan ƙasa kamar masu riƙe da madafun iko da masu hannu da shuni ya kamata ki musu kira da babban murya domin su shigo cikin wannan aiki na tallafi, because kamar aiki ne na neman lada, kowa zai so a ce ya samu ladan nan. Ta yaya kike ganin za ku iya kiransu da babban murya domin su kawo muku agaji?
To muna da iya ƙoƙarinmu, mun haɗa gwiwa da gidajen rediyo da kuma da gidajen talabijin ma cewa a faɗakar cewa a zo a tallafa musu. Ba wai ma ka zo ka ba da kuɗi ko na abu ba, ko zuwa za ka samu wayanda suke da shi a cikin al'ummarka masu wannan ciwon ka tallafa musu, sannan kuma kai ma ka faɗakar a kai, saboda abin ya fi ƙarfin mutum ɗaya. Shi yasa muke jawo hankalin gwamnatin, ba ma al'umma ba. In ta yi magana za a fi ji. Su ma kuma masu hannu da shuni a sadakatar jariya ce a gare su, in sun yi sun yi wa kansu. Saboda haka muna da roƙo Eh, muna jawo hankalin su cewa masu ƙaramin ƙarfi da suke da yara da ke da wannan ciwon a taimaka musu, a tallafa musu, su ma su samu rayuwa mai ingantacciyar rayuwa dai.
Da ɗa dai na kowa ne. Gaskiya ne. Shin wane irin darasi kika koya a wannan aikin naki na jin ƙai? Tunda aiki ne na jin ƙai, na san ba wani ne yake baki kuɗinsa ba, ke kike faɗi tashi duk abin da ya kamata ki sai ma yaran nan magani har manyan ma. To shin wani irin darussa kika koya a wannan aiki naki na jin ƙai?
To babbar darasin dai da in koya shine lafiya ita ce uwar jiki. Na koya cewa idan Allah ya baka lafiya ya baka komai ko baka da komai. Saboda akwai wayanda su suna da halin amma kuma Allah ya jarrabe su da yara masu wannan ciwon, su ma suna shiga cikin wani hali. Kuma yawanci masu wannan ciwon suna samun ƙarancin iska, abin da ake cewa oxygen, wadda muke ganin ta kamar ba ma maganin ta da muhimmanci. To dan fara wannan abin sai na gano cewa wannan iskar da muke shaƙa ba ƙaramin muhimmanci ke da ita ba, in babu ita kamar babu rai. To su kuma masu wannan ciwon suna fama da wannan har rashin ƙarancin iska, ƙarancin oxygen, saboda jinin jikinsu baya iya gudanar da oxygen ɗin kamar yadda jinin jikin mai lafiya yake gudanarwa.
Iska.
Saboda haka ya koya min cewa duniyan nan ba komai bace, in kana da lafiya ka gode wa Allah a duk halin da kake. In dai Allah ya baka lafiya to ya kamata ka yi mishi godiya babba.
Gaskiya ne.
Abin da na koya kenan a cikin wannan harka da muke yi.
Allah Ubangiji ya ci gaba da baki ƙarfin gwiwa yi kuma ya taimaka miki. Allah ya dubi abubuwan da kike yi na alkhairi ya kawo masu hannu da shuni cikin wannan abu domin kusan ya shafi kowa da kowa. Shin me kike iya tuna a rayuwarki da kike alfahari da shi yau in ki ce ni Halima na yi wani abu wanda in na tuna ina jin daɗinsa, ina kuma alfahari da wannan abu?
To shine, to ba zan ce alfahari ba, sai dai in ce abin da nake gode wa Allah, na samu kaina a ce ni ce hanyar silan da zan taimaka ma wani. Saboda shi ma wannan sai Allah ya maka wannan rahama.
Gaskiya.
Amma a koda yaushe dama duk lokacin da yake tasowa ina son na yi hidima da mutane, na yi wa mutum hidima. In na yi wa mutum hidima sai ina samun wani kwanci na wani daɗi a cikin zuciyata.
Zuciyarki sai ki ji ta yi daɗi.
Saboda haka dan samu kaina kuma a cikin wannan Allah ya jarrabe ni da yaro mai cutar sikila, akwai wata hikima a ciki. Saboda iyayena sun yi ƙoƙarin su tabbatar cewa an duba jinsin jinin, to amma kuma sai Allah ya rufe mana a wannan lokacin aka samu wannan akasin.
Sai Allah ya rufe don shi ne mai yadda ya so yadda kuma ya ga dama.
Ƙwarai da gaske.
Masu kallo, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi in muka dawo shirin Turakar Hindu zai ɗora.
Nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, idan yanzu kuka katarin kallon wannan shirin, wato muna tattaunawa ne da Halima na Gado, a uwa mai tausayi, mai jin kai, mai tallafawa da aljihunta da ƙarfinta. To Da fatan kuna nishaɗantuwa kuma kuna ɗaukan darussa a cikin irin maganganun da take gaya mana. Assalamu alaikum, mun dawo. Kin gani yadda muka tsaya kan cewa kin ga Ubangiji shi ke da komai, in ya so yadda ya so haka za a yi. To a nan muka tsaya, ko akwai wani ɗan ƙarin haske da zaki kuma yi akan wannan lalura da yaronki da kika rasa? Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah kuma ya rahama mishi, ya sa aljanna makoma, kuma Allah ya baki haƙuri da dangana na wannan rashi.
To abu dai da ba ma gajiya shine za mu faɗa mu sake faɗi cewa muna so mu jawo hankalin matasa, hankalin iyaye, hankalin al'umma gabaki ɗaya, mu jawo hankalin gwamnati cewa idan za a yi aure a tabbatar an je an duba jinsin jini. Jinsin jinin AS da AS bai dace su yi aure ba. Idan suka yi aure za su iya haifar yaro mai ɗauke da cutar sikila, mai amosanin jini. Kuma za a yi ta ciwo ne har zan ce tsawon rayuwa, har abada. Ba za ku samu kwanciyar hankali ba har tsawon rayuwarku. Saboda haka to don me yasa ma za a fara? So muna roƙon mutane.
Wasu sai kiga suna cewa ai da mutanen da da suke aure kuma su haihu to da su an musu wannan gwaje-gwajen ne da za a dinga wannan cewa wai sai an je an gwada jini, an yi menene, an yi menene. Ai mutan da da suke aure ba sa zuwa wannan gwajin, kuma haka suke auren su, suna haifar 'ya'yansu lafiya lau, ba wani matsala.
A to a lokacin ma in kika duba sosai za ki ga a ce akwai yara da suke yawan mutuwa. Sai ki ga wani yaron, wata na ta haihuwa, yaron ta kafin ya kai shekara 5. To yawanci masu ɗauke da cutar wannan sikila ɗin a lokacin baya, kamar a karkara, ba sa ma yin ran ma da za su girma, balantana ma a so su.
Shin Hajiya, me ya taɓa faruwa da ke a rayuwarki wanda ba za ki taɓa manta da shi ba, wanda ya zama ya sosa miki zuciya, wanda koyaushe kika tuna shi kikan ɗan ji ba kya jin daɗi? Menene wannan abu? Ko ga ƙawaye ko makaranta ko a gida, irin wannan dai, menene wannan abu?
To ba zan ce ga ƙawaye ko makaranta ba, sai dai zan ce ga mutuwar rasuwar mahaifiyata. Saboda ta yi fama da ni, ta yi min ƙoƙari sosai, ta bani duk wani tallafi da ɗa yake buƙata. Ta mai da hankali sosai a kaina. Sannan kuma a lokacin da nake buƙatar ta, dan na yi aure ina makaranta, ina jami'a lokacin da na yi aure. Bayan kuma shekaru kaɗan sai Allah ya ɗauki ranta. Kusan shekara zan ce 20 da suka wuce. To a lokaci idan a yanzu haka bayan na sake girma yanzu, kin ga shekara 20 baya, yanzu kuma shekara 20. In duba rayuwata a baya sai ba zan ce ina ma tana nan ba, tunda Allah shi ne mai yi, shi ne kuma mai ɗaukan kayan shi. Amma sai in ji ina ma tana nan.
Gaskiya ne.
Ta ga ina ma tana nan, to ina wannan ce ina ma tana nan, to ba zan ce ina ma tana nan ba, kin ga tunda daga Allah muka zo kuma gare shi za mu
koma, kuma duk mai rai mamaci ne.
Mamaci ne.
To kin ga kaman yadda nake da labarin ki, za ki ga kaman wannan abu kin gada a gurin mahaifiyarki, wannan ayyukan tallafi da taimakawa da wannan jin kai da kika sa kanki, kusan kaman kin yi gadon sa ne. To shin ke a cikin yaranki akwai wacce kike bawa irin wannan, sa mata irin karsashin san irin wannan aiki da kike yi, domin yau in an ce ba ki, akwai wacce za ta ɗora daga inda kika tsaya?
Dukansu gabaki ɗaya yara na guda huɗun da suka rage, ina saka musu wannan ra'ayin sosai. Shi yasa ko za mu yi wani abu wanda suka kawo manzali ina fita da su. Ko za mu je faɗakarwa ko za mu je cikin ƙauyuka ko saura su ma su gani. Su san cewa wannan aikin tausayi ne kuma aikin lada ne.
Gaskiya ne. Dan dama an ce yana da kyau yaro tun yana ƙarami ka dinga nuna masa menene mai kyau, menene mara kyau. To in ya taso da wannan tarbiyyan, to zai ɗora daga inda ka tsaya. Shin Hajiya, wani irin nasarori za ki ce kin samu daga lokacin da kika fara aikin jin ƙai kawo zuwa yau da muke wannan tattaunawa da ke?
To alhamdulillah dai mun samu da dama. Mun samu da dama. Da dama ba laifi. Wasu sun ga aikin da muke, wasu ma ba mu san su ba. Amma sun kira kuma sun ba mu Eh, biyu ke ma sun ba mu kyautar girmamawa na taimaka saboda mun je makarantar mun yi faɗakarwa.
kyautar girmamawa.
Sannan a gwamnatin Jigawa su ma haka sun yi mana wannan.
Sun ba mu kyautar girmamawa, wani fanni na gwamnatin suka ba mu wannan saboda mun je garin Gumel. Mun je wani ƙauye a garin Gumel da ke Jigawa. Suna da sicklers ɗin da yawa a garin masu ciwon amosanin jini. So mun je mun tantance su, muna kuma kan tallafa musu. Sannan a Lagos ma akwai ƙungiyar da ta gayyace mu, su ma sun ba mu kyautar girmamawa. Sannan kuma muna samun kira daga kamar su Voice of Nigeria, Voice of America Hausa, sannan BBC su ma suna kiran mu zo mu yi interview, su ma su faɗakar. Sannan akwai ARTV da ke Kano, su ma haka sun mana wannan tallafin sosai. Sannan kwanan nan ma NTA su ma sun, saboda shi ma tallafi ne. NTA su ma sun zo su mana interview kuma sun yi tallafi kuma sun yi faɗakarwa akan cewa a tabbatar cewa idan za a yi aure an gwada jinsin jini.
Shin zan so in san, Hajiya, wani irin kalar kaya kika fi son ki saka? Wacce ce kalar ki da kika fi jin daɗi in kika saka ki dinga jin kina nishaɗi, yau ni na sa kalar kaya na?
To ina son blue. To amma kuma yanzu da girma ya zo na ma fi son baƙaƙen kaya.
Gaskiya.
Amma
To abinci fa, wani irin launin abinci kika fi so ki ci?
To ni dai ina son abincin gargajiya sosai. Eh, abincin Ina cin shinkafa.
Kamar tuwo ko Ko dambu.
Shinkafar mu dai.
Ta Hausa kenan.
Jollof rice, eh, jollof rice ta mace gida. Ina son jollof rice, sannan kuma ina son tuwo.
Alhamdulillah. To shin wace ce allon kwaikwayon ki wacce in aka ce kina son, kina ganin ni Halimatu ina son in zama kamar wacce, ko in wuce ta ko in ninka ta? Shin wace ce take burge ki?
Mahaifiyata.
Masha Allah, masha Allah. To shin Hajiya, wani irin shawara za ki bayar a ƙarshe akan wannan, wani kira za ki ƙara yi da babban murya akan yadda yaranmu na arewacin Najeriya suke son su kashe zuciyarsu da zaman banza da raina sana'a da kuma fannin ilimi, da kuma kiran da za ki ƙara yi da babban murya akan ya kamata al'umma su shigo cikin taimakon waɗannan bayan Allah masu cutar amosanin jini? To a taƙaice ina son ki ba mu ɗan
Eh, kamar yadda muke faɗakarwa a koda yaushe kuma muke ja ra'ayin mutane shine muna neman gudunmawa daga wurin matasa. Daga su suke da ƙarfin. Kuma duk abin da matasa suka faɗa suka ja, sai ki ga al'umma ta fi shi. Shi yasa yanzu duba yanar gizo-gizo, abubuwan social media. In suka angaza abu sai ki ga gabaki ɗaya duk duniya ta ɗauka. Shi yasa muke son su zo su ma su ba da nasu tallafin. Na wurin gudunmawarsu, na wurin rubutawa, na wurin faɗa da sauransu.
To sai kuma ɓangaren kamar ilimin 'ya'ya mata da matasan mu yanzu da zaki ga wasu ba sa son karatun, gashi an samu dama amma ko gata ne ko daɗi ne, zaki ga wani shi ma ba shi da ma wanda zai masa komai na makaranta amma so yake zai tafi makaranta. Me kike gani yake jawowa? Akwai matsaloli ne daga iyaye ko kuma menene dai matsalar?
Eh, abin da ya kamata dai kamar yadda muka tattauna a baya cewa ita ilimin mace ya kamata a nuna mata tun tana yarinya cewa yana da muhimmanci. Yadda aka nuna mata yaro, yadda aka nuna mashi haka haka yake ɗaukan shi. Saboda duk abin da namiji zai yi, in dai na ilimi ne, mace ma za ta yi. Ƙwaƙwalwa ya ɗaya ce ko?
Gaskiya ne.
Abin da zai ɗaya ce.
Sai in dai mutum ba shi da sha'awa.
Ƙwarai da gaske haka ne. Saboda haka kuma ita mace ita malama ce. Saboda haka dole mu mai da hankali akan neman ilimi da kuma neman sana'a ko ta hannu ce. Ba za ka ce wai a'a saboda ba a samun aiki a Najeriya ba, saboda haka ba zan mai da hankali ne abin da ba. Wannan ilimin shi zai taimaka maka san irin sana'ar da za ka sarrafa ka biya kanka buƙata, ka biya mana.
Yanzu ma za ki ga abin sha'awa, yara haka a gida za ki ga suna ta ɗan sana'o'i.
Ƙwarai da gaske suna yin wani abu. Eh.
Masha Allah, masha Allah, Hajiya, mun gode sosai da lokacinki da kika ba mu. A masu kallo da sauraron mu, a yau jirgin shirin Turakar Hindu zai dasa aya a madadin babbar baƙuwanmu a uwa ta gari, ni na sa mata wannan sunan uwa ta gari mai taimakon al'umma, kuma da fatan wannan tattaunawa da muka yi da ita zai zama izina ga 'yan baya waɗanda ba sa tallafa, ya kamata su shigo cikin wannan aiki na jin ƙai domin su ma su samu ladan nan. Ya kamata a dubi harkar wannan cuta ta amosanin jini. A madadin ita Hajiya Halima na Gado da kuma wanda suka taimaka shirin ya samu kammaluwa, ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa mu haɗu a wani satin domin mu ga ina jirgin shirin Turakar Hindu zai dira. Salamu alaikum.